Ta dai tabbata dai ƙarshen kuɗin sefa ya zo a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe akan batun sauya fasalin sabon kuɗin da kuma irin yadda shugaban ƙasar ta Faransa Emmanuel Macron yake takaicinsa akan irin yadda 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka nuna masa bambancin wariya. Haka zalika dai kuma ofishin jakadancin nasu da ke jamhuriyar Nijar shi ma dai an rufe shi. Ba san ranar da za a sake buɗewa ba, duk dai sakamakon matsin lamba da 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke yi wa Faransawa. Sai dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe, musamman ma da irin rahotannin da Sarauniya Mangu ta haɗu a daidai wannan lokacin akan yunƙurin fara amfani da sabon kuɗin na AES da kuma wasu rahotanni duk dai da kuma irin ƙarin darajar kuɗin na AES ɗin wanda ake sa ran cewa zai iya fin kuɗin na sefa daraja a fannin duniya ma baki ɗaya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, mun dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ba idan ga wannan duk da sefa ta hutu, duk da Sahel ta hutu, duk da Sahel ta hutu, ku rubuta ku aje, kun ce na ga muku wannan magana. Duk da Sahel ta hutu aka fara aiki da Sahel, to sefa ta mutu. Sefa ko ta mutu, an binne ta, sunanta matatta. Wannan Sahel kin dan ta kashe sefa ne aka yi ta, kuma kun ce na ga muku. Kuma daga can ƙasar Turawa, shi Papa Putin front biyu ya buɗe, mutane sun lura. Front na fari shine wanda ake zuwa ana yaƙi Ukraine ko su ma OTAN suna tura mutanen, suna ɗaukar fasa suna ba su bindigogi su je su yaƙi Risi ko su je su yaƙi Rasha. To ba idan da wannan sai suka ɗauki sanction, suka ɗauki takunkumi iri-iri suka sa bisa kan Rasa saboda arzikin Rasa ya taɓarɓare. To shi Papa Putin da ya tashi sai ya nemi kariya yanda za a yi arzikin nashi ba zai taɓarɓare ba. Ɗaya kenan. Biyu, abin da ba su yi lissafi da shi ba lokacin da suka gane shi deja ya musu ɓanna, sai ya ɗauki mataki yaya za a yi dolar da euro ya faɗi. Non seulement ya kare kanshi, amma ya sa wata sabon siyasa wadda za ta kada dolar da euro. Wannan shine ake cewa de-dollarization. To lokacin da suka gane deja ya riga ya yi ɓanna. Lokacin da suka ɗauki takunkumi, akwai wani economist in Faransa ana ce mishi Cave. Wane ne Cave? Ku diba ku gani, yana nan bisa YouTube. Shi ya huto yi magana ya ce wai tamkan mutum ya ɗauki bindiga ya halba ma kanshi a ƙafa. Wannan takunkumin da waɗannan mutanen suka yi, ya ce haka nan ne. Haka nan ne sakamakon shi. Ka ɗauki bindiga kai da kanka ka halba ma kanka a ƙafarka. Ya ce to wannan mutanen aikin da suka yi kenan. Simen ta fari lokacin da aka fara gari in Ukraine ya huto ya faɗi wannan magana. To kuma sai na gani shekara ɗaya, shekara biyu, duk magana da ya faɗi ta zama gaskiya. Ya ce kuma Macron ba sakare bane ba, ya ce giro ne. Kun san giro? Idiot. Ya ce idiot ne. Ya ce yaro in ya tashi yana sakare, duk abokan shi sakarkaru ne. Ya ce to sakarkaru ne ya tattara tare da shi. Ya ce babu abin da za su amfana ma Faransa sai dai su kare Faransa. Wallahi tallahi kuma ni ko na ga sakamako yana nuna duk abin da mutanen ya faɗi haka nan. Ya ce sakare ne. Ya ce kuma ya tara sakarkaru. Ya ce gaba ɗayansu suka taru suna sakarci, kuma sakamakon abin ya ce Faransa za ta faɗi. Za ta faɗi kwata-kwata. Faransa ko ga ta nan ta faɗi. Kun ci. To ba idan da wannan abin da nake so in yi kira, ina so ku buɗe idanunku sosai ku diba ku gani Cote d'Ivoire fa matsala da ta fara. Cote d'Ivoire babu shinkafa. Cote d'Ivoire babu sukari. Yo ya aka yi da akwai shinkafa akwai sukari amma yanzu babu? Ya haka? Waɗanda suke buɗe hanya shinkafa tana shigowa, suna buɗe hanya sukari yana shigowa, su ne sukari ya hanya. Sun fara mara mai baya. Wallahi sun fara jiwa da shi kenan. Wani lokaci hallo Pythagore ya fito labari ya ce an kama wasu suna buga kuɗi na banza a nan Cote d'Ivoire. Eh, an ce Cote d'Ivoire an kama wasu mutane suna buga kuɗi na banza, faux billets kenan. Sai soja suka kama su, ko gendarme ne ko police ne suka kama su, sai aka fara bincike bincike. Da aka kai bincike sai suka ce ai shugaban ƙasa ya kawo su. Kuma su har tura su aka yi Faransa suka je suka yi stage inda ake bugo kuɗi, inda ake buga sefa, a nan gurin suka yi zama stage. Shi yasa ya ɗauko su, ya san sun iya aiki, ya kasa dan su riƙa buga mishi biye in shi goma goma. To ai sefa in Macron yake buga ta, kuma shi Macron inda shi da Alassane in dan fara guda suke rabawa. To ta yaya aka yi Alassane ya rasa kuɗi? Daga nan gurin za ku gane cewa Macron ya juye mishi baya, ya hana mishi kuɗi, ya yi bloquer kuɗi. Macron ya yi bloquer kuɗi ne, in ba shi ba ina shi na wata faux billet. Ni abin da na lura da shi kenan, ban san ba ko haka nan ne, amma lissafi na haka ne ya bada.
Yawa 'yan uwa 'yan Nijar, ba zan ƙare tsokaci na ba ban yi magana akan CEDEAO ba. Na lura cewa journalist na su region wannan, ina nihi da journalist chroniqueur, duka kwanan na emission inda suke bisa kan CEDEAO ne, kuma duk aika-aikan da CEDEAO ta yi wanda ba daidai ba, inda ta yi ba daidai ba, duk shine suke ta fitowa. To wannan yana nuna cewa in ba da kyar ba AES wannan za a wayi gari CEDEAO ta nemi AES sama ko ƙasa ta rasa ta. Ina nihin cewa za a wayi gari CEDEAO za su nemi su yi magana ma da 'yan AES, abin ya gagare su. Akwai lokacin da AES za ta juya musu baya kwata-kwata. To wannan lokacin ma ina ji ya kusa. Tun da kaga journalist chroniqueur na AES gaba ɗayansa sun tashi suna ta critique, suna ta critique. Kuma yau sai ku tunkara journalist chroniqueur ya fito ya ce Burkina Faso President Ibrahim Traore ya samu AES, ya samu CEDEAO, ya mata soso da sabli, ya maida ta wurinta. To wannan yana nihin cewa in ba da kyal ba AES za ta juya ma CEDEAO baya. Kuma duk lokacin da AES ta juya ma CEDEAO baya, za ku gani akwai garurruka na cikin CEDEAO da za su lallaɓo su su ce suna so su shiga cikin AES. To in wannan lokacin ya kai, ita CEDEAO kenan watsiya za ta yi. CEDEAO watsiya za ta yi. Duk wannan fiske-fisken da kuke gani suna yi ba banza ba ne ba, sun san cewa in AES ta girku, arziki ya bunƙasa a AES, ita CEDEAO mutuwa za ta yi. Kuma sun gane cewa duk munahucin da suke yi an gano da su. Duk mutanen Sahel sun gano da su. Kun gani ko? To shine yasa in ba a yi hankali ba AES za ta raba kaya da CEDEAO. To ba wani ya gaya mini wannan magana ba, lissahi na ne ya gaya mini wannan magana. President Ado na Cote d'Ivoire shi ya ɗauki telefon ya ce ma Macron wannan discours na fin d'année wanda Ibrahim Traore, Assimi Goïta da shi President Tchiani suka yi, suna nuna cewa sun ɗauki alkawali 2024 za su yi alheri a garinsu. To ya kamata mu nuna musu cewa mahalki ne suke. Ya kamata mu nuna ma mutanen ƙasarsu cewa ƙarya ce.
A sauraro dai, kamar yadda kuka saurara kenan kai tsaye daga bakin Sarauniya Mangu akan irin yadda darajar sefa zai karye kwata-kwata a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron ya dai bayyana kan cewa ya zama dole su kulle ofishin jakadancinsu da ke jamhuriyar Nijar babban birnin Yamai, sakamakon dai irin matsin lamba da kuma yadda 'yan ƙasar suka nuna ƙin jinin Faransa kwata-kwata. Haka zalika kuma shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya bayyana akan cewa za su kulle ofis ɗin ne dai nan da ɗan wasu lokuta kafin nan su ga abin da zai faru. Sai dai kuma har yanzu dai 'yan Nijar da dama dai suna goyon bayan kulle ofishin jakadancin na har abadin abadina a jamhuriyar Nijar. Haka ita ma dai ƙungiyar ECOWAS har yanzu dai tana nan akan bakanta domin ganin dole dole sai sun samu hanyoyin da za su bi domin ganin sun dawo da tsohon shugaban ƙasan kan karagar mulki. Sai dai dubannin al'umma dai gani suke fa tabbas bai kamata a ce ƙungiyar ECOWAS ta ci gaba da takurawa jamhuriyar Nijar akan wannan juyin mulkin da aka yi ba. Tunda dai Allah ya taimaka an riga da an samu nasarar juyin mulkin cikin kwanciyar hankali ba tare da an rasa rai ko kuma an rasa wani abu ba. Kamata ya kawo su ƙyale su, su bi su da fatan alkhairi da kuma musu addu'ar tabbatar da zaman lafiya da kuma ciyar da ƙasar tasu gaba. Sai dai halin da ake ciki kuma ƙasar ta Morocco da jamhuriyar Nijar sun riga da sun kulla kyakkyawan alaka na bunƙasa tattalin arzikin kasuwancin jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai za a fara amfani da hanyar jirgin ruwa na ƙasar ta Algeria da kuma ƙasar ta Morocco domin ƙara bunƙasa tattalin arziki a jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗage haramcin kaso 25 daga cikin 100 da ta rage wa 'yan kasuwa kan kuɗin haraji. Dama dai sun bayyana akan cewa sun rage harajin ne sakamakon irin harin matsin lamban da ƙasar take ciki sakamakon juyin mulki da kuma takunkuman da ECOWAS ta kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma wasu 'yan kasuwa da dama suna ganin cewa tabbas wannan ɗage rage kuɗin da aka yi, wasu suna ganin bai kamata ba, kamata a bari sai zuwa nan gaba abin da Allah zai yi a ƙasar. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa tabbas wannan dawo da farashin da aka yi suna ganin kamar hakan an yi shi ne akan daidai. Masu sauraro, kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wannan ƙara farashin kuɗi da aka yi, wanda dama tun asali an bayyana kan cewa iya na kwanakin iya na watanni 3 ne kacal, shin kuna ganin dawo da shi da aka yi an yi daidai ko kuma a'a ba yi daidai ba?